Mutumi da aka ce mini dan aljanna. Fa qultu lahu, na ce masa, innahum qalu kaza wa kaza, ga abin da abokan zamana suka faɗa cewa kai dan aljanna ne. Qala, sai ya ce, subhanallah, in ji shi Abdullahi bin Salam kenan. Ma kana yanbaghi lahum, bai kamata a ce yan ya kolo su faɗa, ma laysa lahum bihi ilmun, cewa ni dan aljanna ne, na suka sani? Abin da ba su da sani, ya za su faɗa haka? Inna ma ra'aytu ka anna umudan, ni dai na gani ne kamar wani gimshiki da siba an kafa shi a cikin raula kaza kore. Wa fi rasihi, a kansa akwai Urwatu igiya. Wa min asfalihi, ta kasansa kuma akwai ta kasan kuma akwai min sabr, wato kamar wani mimbari na gani a wajen na faƙila li, aka ce mini, irqa, ni a cikin bacci ne na gani, hau. Faraqitu, sai na hau, hatta akhastu bil urwati, har na kama wannan igiya. Fa qasastuhu, na bibiye shi, na kissanta wannan magana: ya Rasulullahi, na ga wani gimshiki ko shar, a kansa akwai wani igiya, a ƙasansa akwai wani mimbari. A cikin bacci aka ce mini hau, sai na hau. Sai na zo na gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya mutu Abdullahi, Abdullahi bin Salam zai mutu, wa huwa akhidun bil urwati wusqa, yana riƙe da an igiya amintacce. Wa fi riwayatin tilka rawlatu islam, wancanan kamar da ka gani kore musulunci. Wa zalika al-umud, wannan ginshiki da ka gani, umudul islam, ginshikin musulunci. Wa tilkar Urwatu, wannan igiya da ka gani, urwatul usqa, igiya ne amintacce. Walan tazala mutamassikan biha, ba za ka gushe ba kana riƙe da ita ta mutu har ka mutu. Rawahu shaykhani, Bukhari da Muslim sun rawaito wannan hadisi. An Abi Burda radiyallahu anhu qala ataitu al-madinata, na zo Madina, falakitu, na gamu da Abdullahi bin Salam. Fa qala, sai ce min, ala taji'u fa wani maka sawiqan wa tamran, baka zo wurina ba in ciyar da kai soyayyen gari? Idan sun yi gari haka, sukan soya shi kamar yadda ake soya gyaɗa, sai a haɗa da dabino, a sa zuma, ana ci. Shi ne ce baka bi ni ba in ciyar da kai sawiqan, soyayyen gari da dabino, wata dukulu, ka shiga fi baitin, cikin ɗaki. Sun maƙala, sai ce, innaka bi allin arriba fiha fashi, kai kana wani ƙasa ne, wannan ƙasar riba ya watsa ce. Fa idza kana laka ala rajulin haqqun, idan kana da haƙƙi akan mutum, fa hada laka himlata timnin, ya baka hadayan kayan ƙaiƙayi, aw himla sha'ir, ko kayan sha'ir, fala ta'khudhu, ka karɓa, fa innahu riban, riba ne. Rawahu al-Bukhari. Falamma khazala al-maut li Mu'adh bin Jabal, yayin da mutuwa ya halarto ma Mu'adh dan Jabal, sahabi ne, radiyallahu anhu, kila lahu, aka ce masa, ya Aba Abdurrahman, ya Abu Abdurrahman, kamin ka mutu aw sina, kai mana wasici. Qala, sai ce yana kwance, ajlisuni, ku zaunar da ni. Sun maƙala, sun ce, innal ilma wal imani makanahuma, man ibtagahuma wajadahuma. Kaga ilimi da imani suna can a matsayin da suke, duk wanda ya neme su zai ku nemi imani. Qala zalika, ya faɗa ka salasa marratu, so uku. To a ina za mu nemi ilimin? A ina za mu samu imanin? Sai ya fassara masu. Sun maƙala ce, iltamisul ilma, ku nemi ilimi, inda arba'ati rahalin, wajen mutum huɗu da na san su malamai. Inda Uwaimirin, wajen Uwaimiru Abin Dardai, ku nemi ilimi inda Salman al-Farisi, ku nemi ilimi inda Abdullahi bin Mas'ud, ku nemi ilimi inda Abdullahi bin Salam allazi kana yahudiyan, wanda dama yahude ne, wa aslama, ya musulunta. Domin fa inni sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama, na ji da kunni na annabi yana cewa innahu ashiru ashratin, shine cikon 10 da na ambata na mutum 10 a cikin aljanna. Abdullahi bin Salam.